To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da ke tattaunawa da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, in ma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin. A dakace mu. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna, hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi kira ga 'yan Najeriya da su daina mutuntawa da kuma karrama mutanen da aka kama da cin dukiyar ƙasa. Wani jami'in hukumar na EFCC ne ya yi wannan kira a Kaduna a yayin wani taro na yini ɗaya wanda hukumar ta shirya wa 'yan jarida da ƙungiyoyin fararen hula, inda ya ƙara da cewa hukumar ta lura al'umma a lokuta da dama sukan karrama ire-iren mutanen da aka kama da warware dukiyar ƙasa da lambobin yabo da sarautu, wanda hakan yin zagon ƙasa ne ga ƙoƙarin hukumar na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Wani tsokaci da sharhi masu nazari za su yi akan wannan kira na EFCC ga 'yan Najeriya? Muna tafe da ƙarin bayani. Shugaban kamfanin matatar man fetur na Dangote, Aliko Dangote, ya zargi hukumar kula da harkokin man fetur na cikin ruwa da tudu ta Najeriya da ci gaba da yunƙurin lalata yunƙurinsu na samar da wadataccen man fetur a Najeriya. A wata tattaunawa da ya yi da 'yan jarida, Aliko Dangote ya ce ko a watanni 2 da suka gabata an shigo da biliyoyin litar man fetur a Najeriya, duk kuwa da cewa matatar tasa na iya wadatar da ƙasar da man fetur ɗin da take buƙata. Ya kuma zargi shugabannin hukumar da yin ƙafar ungulu na ƙoƙarin gyara matatun man fetur ɗin ƙasar na Fatakwal, Kaduna da Warri saboda wasu buƙatu nasu na ƙashin kansu. Wane sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi akan wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sun amince da sauya tsarin martani ga juyin mulki daga saka takunkumi zuwa amfani da ƙarfin soji da kuma hanyoyin diflomasiyya domin daƙile yaɗuwar juyin mulki da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a yankin. An yanke wannan shawara ne a ranar Laraba a Abuja yayin wani babban taron shugabannin ƙungiyar bayan faruwar juyin mulki a Gini Bissau a watan Nuwamba da kuma yunƙurin juyin mulki a Benin a ranar 7 ga watan Disamba. Wane sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi? Muna tafe da ƙarin bayani. Malamai da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina da ke Katsina a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To bari fara da kai Dr. Muktar, ya kake kallon wannan kira da EFCC ta yi na cewa al'umma su daina girmama waɗanda ake zargi da cin dukiyar ƙasa?
A to, na karanta wannan rahoto ko kuma wannan bayani da shi wannan jami'i ya yi mai kula da wannan hukuma a ɓangaren Kaduna Zone kenan, a wani taro da aka yi na 'yan jarida domin wayar da kansu kan irin gudunmawar da za su bayar kan yaƙi da cin hanci da rashawa tare da su da sauran ƙungiyoyin fararen hula. Kuma Malam Abdulrashid, kamar yadda ka sani, wannan shiri namu ya daɗe kullum yana ɗaya daga cikin abin da ake magana a kan shi na maganar cin hanci da rashawa da yadda ya lalata ci gaban Najeriya, ya mai da mutane matalauta, ya ɗaiɗaita ƙasar, ƙasar ta ƙi samun ci gaba. Cin hanci da rashawa babban tarnaƙi ne ga ci gaban Najeriya wanda ya shiga ko ina ya yi illa.
Yanzu dai muna 21st century, amma har yanzu Najeriya ba mu san wutar lantarki ba, ba mu san ingantaccen ilimi ba, tsaro ya gagare mu, harkar lafiya ta lalace har yanzu. Kuma wanda idan ka shiga za ga cewa wasu mutane ne kalilan waɗanda ke Allah ya ba amana ƙasa suka cuci ƙasa, suke wawura dukiyar ƙasa. Amma cikin rashin sa'a da muka yi, muka ire-iren waɗannan mutanen da suke barayi, waɗanda ke ɗauke kuɗin dukiyar al'umma wanda mutane za su rayu a kansu, su ci gaba a kansu, cikin rashin sa'a sai kasance ɗin da gaske ne talakawan Najeriya da ma waɗanda ba talakawa ba an taru, idan mutum ya sata kuɗin gwamnati sai a riƙa taɓa mashi, ana tsalle, ana murna da ganin shi yana taka al'umma ta inda ya so, kuma ana karrama shi, ana ba shi wani matsayi na daban. Ka riƙa ganin ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane ana ɗaukar kuɗi, ana ɗaukar muƙami na karramawa ana bashi. Hatta sarakunan mu ba su taimaka ta wannan ɓangaren ba. Mutum ne wanda an san yana da kes a EFCC ko kuma yana gaban hukuma, misali a ce a kotu, a ce ko kuma ma an taɓa kulle shi, amma sai kaga an ɗauki sarauta, ka diba darajar sarauta, sai a ɗauka a bashi. Wannan abu duk suna faruwa. Kuma kamar yadda ita wannan hukuma ta yi zargin cewa wannan na ƙara sanyawa mutane wata suka ɗauka cewa cin hanci da rashawa wannan ba wani abin kunya ba ne, ba abin a gudu ba ne da shi. Hasali ma kila ma baka samun ɗaukaka da martaba tun daga al'umma har ita kuma sauran hukumomi sai in ka ci hanci da rashawa ko kuma kana da wani matsala mai kama da wannan. To ko shakka babu ya kamata a jawo hankalin al'umma su gane cewa duk mutumin da aka kama da cin hanci da rashawa, to ba wani mutum ne mai daraja ba, ba wani mutum ne maɗaukaki ba, bai cancanci a bashi wani mukami ba ko a bashi wata sarauta al'umma mai daraja ko kuma a ɗauki wata lambar yabo ko karrama a bashi. Ba wani abin karramawa, saboda ya riga ya yi abin kunya ga kanshi, kuma abin kunyar da ya riga ya taɓa iyalin shi. Amma ire-iren waɗannan abubuwan, abin da ya sanya har yanzu zaka riƙa ganin ba za su yi tasiri a Najeriya ba shine rauni da ke da kwai na hukumomi ko kuma masu riƙe da hukumomin da za a ya kamata a ɗauki mataki. To za ga cewa suna dumu-dumu cikin ire-iren wannan harkai, suna da zarge-zarge. Bari in ba da misali. Yanzu idan ka je National Assembly, wa'annan wata kamar majalisun dokokin ƙasa, ainihin ake yin dokoki na ta da ƙasa, na inganta ƙasa da raya ƙasa da yin abin da ke daidai game da ƙasa. Yanzu ka ga ya kamata a ce majalisun dokoki sun zo sun yi wata doka domin faɗa da cin hanci da rashawa. Dokar nan ita ce, misali a ce kai duk mutumin da ya taɓa riƙe wani mukamin gwamnati aka same shi da satar dukiya al'umma, ya kasance satan nan a halin yanzu zargi ne ƙarƙashin bincike yake irin na EFCC da ICPC, ba ma kai da ka tafi a kotu ba, kawai zargin ka ake yi, ana nan ana binciken ka. Matakin farko an gama zargi, an kai ka kotu. Mataki na biyu, ko da shekara 10 za a yi kana kotu ba a yanke maka hukunci ba, amma dai kana kotu kan zargi. Ko kuma a ce an kotu ta gama yanke hukuncin ta kuma ta same ka da laifi, har an kai ka gidan yari, kila ma ka ji ka dawo. To duk irin waɗannan mutanen sai ya kasance dokar kundin tsarin mulki an yi dokar cewa ba a baka girmamawa, ba a baka sarauta, ba ka jagoranta al'umma, jagoranci na siyasa ne ko na gwamnati ko na abu, saboda ya zama izina ga mutane su dawo cikin hayyacinsu. Amma cikin rashin sa'a Najeriya ba za mu samu haka ba. Me yasa ba za mu samu haka ba? Kana iya zuwa ka iske majalisun waɗanda ke da alhakin yin haka, kana iya zuwa ka iske kahin su shiga majalisun wasu da dama daga cikinsu suna ɗaya daga cikin waɗannan matakin irin wannan guda uku da lissafa. Ko dai EFCC na binciken su ko ta taɓa binciken su, ko kuma an taɓa kai su kotun, ko kuma har yanzu ma suna da pending court case a kotun, ko kuma an taɓa yanke masa hukunci akan cin hanci da rashawa. Saboda haka yaya za a yi su zo su yi irin wa'annan dokokin wa'anda za sanya a tare a yaƙi da cin hanci da rashawa, a nuna illa ce, ba abin alkhairi ba ne satan kuɗin al'umma da rushe al'umma kamar yadda cin hanci da rashawa ya ma Najeriya? To kaga kenan ba mu da fata da yaƙinin ire-iren wa'annan mutanen da muka tura su yi mamu wannan aikin za su iya yin aikin.
A Dr. Farfesa, za ka ji wasu 'yan ƙasa suna cewa ai gwamma mu je mu karrama shi, mu ma mu ci namu, ko mu ma mu samu namu.
Eh, to
Wasu za ka ga suna cewa ai in ba haka muka yi babu abin da za mu samu, ya je ya dawo babu abin da ya mana. To me ke haddasa irin waɗannan tunani a cikin zukatan 'yan ƙasa?
To dalilin da ya sanya abin da ke haddasa tsakanin irin na ƙasa, na ɗaya shi ɗan ƙasar da zai hiɗi wannan maganar, rashin ilimi ya sanya bai fahimci girman illar rashawa da cin hancin a rayuwar shi ba. Ilimi, in kana da ilimi zai baka sanin girma da illa Ta rashawa da cin hanci ita ke kassara lahiyarka kamar yadda muka yi magana, ita ke kassara al'amarin tsaron rayuwarka da na 'yan uwanka da iyalinka da iyayenka, ita ke kassara ilimi, ita ke kassara lafiya, ita ke kassara komai. Inda ka san kana da wannan ilimin, cikakken ilimi, an wayar da kai game da illar rashawa da cin hanci, da baka faɗi wannan ba. To saboda haka abu na biyu kuma, 'yan Najeriya, watakan da Afirka da Najeriya baki ɗaya, shugabanni musamman na siyasa, ana zargin su sosai da yin amfani da talauci, gigita al'umma da talauci, wanda ya sanya duk abin da suka sanya al'umma su yi za su iya yi. Talauci ya yi mamu wani irin kakatutun da cewa duk abin da muka gani za mu iya samun 1,000, 2,000 wannan ranar, za mu iya sacrificing shekarar mu 4, shekara 8 ba. Saboda haka za ka ga cewa mutum duk ɓannar da ya je ya yi, in ya dawo gari, kaga in ka je wajen shi za ka samu naira 5,000 ko 10,000 da za ka ci abincin yau ko gobe, sai ka ce ai ba wanda muke kallo ba, mu je mu samu mu rayu, saboda an dasa mamu wani irin talauci. To kaga kenan damar magana nake so in yi ta ƙarshe a gurguje. Shine idan ya kasance waɗanda ke da haƙƙin su saita wannan abin, ire-iren masu dokoki, ba su iyawa, to abin ya dawo ga talaka. Na ɗaya, talaka ya gane girman matsalar rashawa da cin hanci da yadda take kassara ƙasa. Shi ya sanya ƙasashe irin su China, da an kama ka da rashawa da cin hanci, kawai magana da ake kisa, baka da amfani, shikenan sai ai wasting ɗinka ka tafi lahira ka tai can, saboda matsalar rashawa da cin hanci. To inda ya kamata, inda muna iyawa, talakan Najeriya in ya fahimci girman rashawa da cin hanci, abin da ya rage mashi shine in aka zo zaɓe, zaɓuɓɓuka, kamar da muke faɗi ba dare ba rana, cewa ya za a riƙa ɗaukar ingantaccen mutane ana zaɓen su suna yin wakilci na siyasa a matakan gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu da sauransu, mutanen da suke da ruwan tsoron Allah da ilimi da kuma an testing ɗinsu, an ba kawai mutane idan sun je sun riƙa samo kuɗi suna zuwa suna baku ba, kuna zaɓen su, waɗanda ba za su iya yin dokokin da za su inganta rayuwarku ba. Amma ko shakka babu EFCC ta yi magana, Najeriya baccin rashawa da cin hanci da ake da gaske, tun daga talakawa har mahukunta, ire-iren sarakuna da gwamnoni da sauransu, suna ba mutanen da ke da ba su da daraja, ba su da kima, ana ba su mukamai, ana glorifying ɗinsu, ana nuna maɗaukaka ne, ana taɓi, ana tsalle idan suka shigo wuri, ana yi masa abin da wannan bai cancanta ba, kuma ya kamata a daina.
Na, muna godiya, Farfesa. Dr. Sama'ila Balarabi, ya kake kallon kalaman jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ya ce ya kamata a daina girmamawa tare da ba ma mutane da ake zargin su da cin hanci da rashawa a mukamai ko kuma lambobin yabo? Ya ya kamata hukumomi da al'umma su haɗa kai wajen sauya ita wannan ɗabi'a?
To alhamdulillah, Abdulrashidu, Dr. Matara ya yi dogon bayani, ya mana shimfiɗa irin illa da ke tare cin hanci da rashawa. Abin takaici ne, abin bakin ciki ne, Najeriya wata ka cin hanci da rashawa ya mana riga ya mana wando. Ba zan manta ba lokacin da wannan mata Farida Waziri tana shugaban EFCC, ta ce ya kamata a riƙa Najeriya, a riƙa yi ma shugaban Najeriya gwajin ƙwaƙwalwa, saboda abin ta gani irin cin hanci da rashawa da ake yi. Malam, mutum ya ɗabi dukiya, biliyoyin kuɗi, wasu ma trillions kuɗin Najeriya, wanda kuɗin sun isa su yi maganin matsalar Najeriya gaba ɗaya. Amma mutum ɗaya ko biyu sun haɗa kai sun kwashe wannan kuɗin. Hankalinta ya tashi, ta ce gaskiya kamata a riƙa yi ma 'yan Najeriya, musamman masu riƙe da mukamai na gwamnati da sauran mukamai madafan iko, gwajin ƙwaƙwalwa domin a gane shin suna da hankali ko ba su da hankali. Sai gashi muna faɗi ko da yaushe, kuma sai gashi su kansu wani shugaban jami'i magana cewa abin takaici shine bacci ta tabbata cewa an samu mutum ya yi almundahana dukiyar al'umma, ya saci kuɗi, kowa ƙara an kai shi, kamar da Tamar ya faɗa, ko dai an kai shi kotu, ko za a kai shi kotu, ko an yanke mai hukunci ko makamancin wannan. Amma saboda Najeriya ba a aiki da hukunci, ba doka, ba a yi wata doka, sai a waye gari a ce mutum da ya samu yanci, an sako shi. To kuma abin da zai faru shine sai a zo a yi taruru da na farko da yan uwa da abokan arziki da abokan shi, wanda da kowa da wanda yake jingir shi na samu, za a fara yin selfie, ana ɗaukar hoto da shi, ana murna cewa ya dawo, ya zama hero, ya zama zakara kenan, zakaran gwajin tafi. Ana nan ana nan, sai ka same shi ana kai shi, ana fara bashi dokoki a wannan Lawrence kenan, ana karama shi, ana bashi award award, ana bashi award ya saboda ya samu kuɗi. Mataki na uku shi sai a samu shugabanni, sarakuna, ana a fara bashi sarauta, an girmama shi kenan. That is a high level of girmamawa a ƙasashen musamman arewa da kudancin Najeriya, wanda ko shakka wannan ya saba ma zamantakewa tamu. Malam Rashidu, Al'umma da Allah ya mu ya ba haka ya ba mu saka ba, ya samu tsari. Shi shugabanci nauyi ne, kuma Allah shi ne shugaban kowa, shi ke da iko kan kowa. Kawai in zai abu zai ci aje a yi. Sai ya kawo dan adam a doron ƙasa ya ce ka je kai ne khalifa na a bayan ƙasa. Sai kuma ya ɗauko siffar shi ta shugabanci ya ce ka je kai shugabanci, amma ka yi mai kai adalci. Shi adalci ya ce a yi, saboda Allah shi ne adali, Allah bai zalunci, haka annabi ya faɗa, kuma ya ce kuma ya haramta zalunci a kan shi da bayan shi. To amma mutum da yake ganin cewa kila Allah baya kallon shi, shi mu kai ne mafita, idan ya samu dama sai ya rufe ido, ya take kawa, ya je abin da ya ga dama, ya ɗebi kuɗaɗen da baya buƙata. Kuɗin nan wasu lalace, mun gansu an cikin buhunna sun lalace sun zama toka, wasu an sa a cikin soak away, wasu an sa a cikin tankuna, wasu an kai su Switzerland, wasu an kai su America, wasu Ingila, ba su dawowa. Ko kai musulmi ne ko kai krista ne, wannan kuɗi sun zama nauyi gare ka, saboda sai ƙara gaban Allah ka yi bayani ya bisa kashin kuɗin, domin kuɗi da al'umma wanda an kawo wannan kuɗin domin a ma jama'a aiki. Muna faɗi a kullum cewa na ana kasafin kuɗi, kuma Najeriya akwai kuɗin nan ana fiddo su, amma aikin bai zuwa ga inda ya kamata ya wani talaka. Muna faɗi a nan cewa baccin cin hanci da rashawa mana katutu a ƙasar mu, da budget ɗin da ake kasafin kuɗi ana samun kishi 50 60 yana zuwa ga talaka, da wani labari ake Najeriya ba wani labarin ake yi ba. To amma saboda yanayi irin namu da rashin bin doka da kuma rashin hukunci, shi ne ake samun irin wannan badakala wadda a jami'an gwamnati suke zuwa sai abin dama su zo a riƙa ba su wannan abin. Kamar da ka tambaye ni, abin da jama'a ya kamata su yi, jama'a suna nauyi kansu da Allah ya ba shugabanni nauyi, kuma Allah ya ba su kuma mabiya nauyi, cewa mabiyan nan su san kansu, su kansu daga cikin su ake samun shugabannin nan, shugabannin da suke fitowa. Kuma Allah ya ce mu Allah ya hita wasu, akwai masu magana, akwai masu ilimi, akwai masu hankali. Shine ya kamata a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk inda aka san cewa wannan shugaba ne wanda aka ba nauyin al'umma kuma aka ba shi wannan amana ya je ya ci, to ya kamata jama'a su guje shi, shani a guje shi, ko ba goba za in ya zo a ƙyale shi. Da an ce bari ba shegiya ba shi da ubanta, in ya zo ba a mai wannan taron da ake yi, ko da talauci da aka yi magana talauci mutane yawa, amma kai kiman ka, integrity da mutuncinka ya fi komi. So domin wannan kuɗin da aka sata da sun zo ga al'umma, kila da shi wannan wanda ya da bai je ba, me yake nema? 5,000, 3,000, 10,000. To amma an ba shi dama ya ji ya gina kanshi ya samu da ya kamata. Za su guji wannan mutum ne saboda mace ba ni ba ne ba, zai je ya tunani ya kasa bacci, ya ce a ya jama'a su guje ni. Sai ya samu wanda cikin mabiyan shi ya ce kai faruwa, sai jama'a sun gane cewa ka ɗibi kuɗin su ne, kuma sun zo suna kyamaka, ba son ka, ba son kuɗin ka, ka ba su wuri. Wannan hanya ta abin nan ta farko kenan. Hanya ta biyu ma shi shine jama'a abin da ya kai muna da ƙungiyoyin sa kai wanda suna da ƙari, su ne sarakun demokradiyya, su ma suna da rawar su taka domin su riƙa wayar da kan al'umma, su jagorancewa kai sai an kai a da tsoro da kunya cewa wayan da aka ba mukami kaza ko kuma dan wanda ya je takara kaza ga abin da ya aikata. Saboda haka muna so jama'a ku taru, ku je ku ɗauki matakin da ya kamata, ba matakin doka gano ba, a'a, wani irin matakai ne doka wanda ta ɗauka, ko dai ɗinan ƙara za a kashe, a kashe ƙara, in kuma jami'i ne na siyasa wanda aka zaɓe shi ya je aka taɓa dai ba, in za a je a yi kiranye ke duk abin doka ya ta dace a yi shi ya kamata a ɗauka, su waye da kan jama'a al'umma su gaba a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka.
Bisa yadda al'amura suke tafiya a ƙasa, za ka ga yanzu idan mutum ya fito yana irin wannan ƙoƙarin na ƙungiya ko kuma a kiranye a kaza, za ka ji ana cewa kuɗi aka bashi, siye shi aka yi, ƙila su wane ne suka turo shi ya zo, hassada ake mishi.
Rashin iya siyasa ne a malam shi Najeriya. Siyasar Najeriya ba sa aiki ba siyasa aiki ba. Ai ta siyasa ba a yi ta sai da adawa, sai da opposition. Ba a siyasa sai da civil society. Ba a siyasa sai da yan jarida. Wata ka wayewa, muna buƙatar civic education, muna buƙatar political awareness. Ya kamata mu waye a siyasance, mu yi haƙƙin mu. Wai ba shugabanni kada ke da haƙƙi ba, a duk wanda ke wanda zai wannan magana za ka yan tsaro ne a cikin al'umma. Abin da ke faruwa, su mafi yawan al'umma ne na cikin societies ɗinmu su ne ke basu waye ba, sai amfani da jahilcin su, rashin wayewar su, sai a kama cewa an kai wannan kila a jin ƙiyayya ce ko ba dai ba ne ba. Amma a tabbatar ma cewa inda mafi yawan al'umma wanda Allah sa suka wayan da masu ilimi da ma ilimin addini, ilimin zamani, za a haɗu a wannan, ina tabbatar ma cewa da haka ta faruwa. Sai abu na uku, malama shi sai ku media. Media ana ƙoƙari, amma an ƙara ƙoƙari, an ƙara fallasawa, bincike, investigative reporting, a yi bincike na kwaf a gano su wake wannan ayyukan, sai a zo a dinga yayatawa, ana yayatawa. Doka bata hana ba. Sai mun zo abin da mu muka sai da documentary muna ce an yi agenda setting, sai ya zamanta duk wanda bai sani ba ya sani, duk wanda bai fahimta ya fahimta, har sai an gane cewa kalilin cin hanci din yana da matsala, kuma waɗannan jami'ai masu yin shi suna matsala, sannan a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka.
Sai abu na gaba, abu shi wanda babban abin da ya kamata a riƙa yi, wanda su kansu waɗannan masu bada waɗannan mukaman da ake badawa, ko ka je a baka wani sarauta ko wani abin nan, su kansu dan sai malamai irin malaman addini da sauran masu faɗi suna gaya masa gaskiya. Mun ga abin da ke faruwa. Wallahi tallahi, duk wanda ya zo an dame daɗin sarauta, zaka tar cewa ire-iren wannan wanda ake magana, wanda ya samu kuɗin al'umma ba a sani samu kuɗin shi ba, kuɗi na cin hanci rashawa, amma ya zo a yanɗa shi. Amma in ɗaiɗaikun al'umma, malamai ko kuma gamayyar su za su waye kuma za su kalli Allah, so su ga mutanen nan a riƙe musu wa'azi, ana ga masa gaskiya, da kuma ire-iren tarurruka da ake yi da ire-iren wannan shirin waye da kai da ake yi na gidajen rediyo, talabijin, ana gaya masu ba da sarautun, ana gaya musu gaskiya illa ma ba su sani ba, to shi ma zai taimaka sosai wurin ga cewa kila mutane sun dawo hayyacinsu. Daga ƙarshe, ina goyon bayan da maganar Dr. Muktar, wadda kullum ba mu gajiya kan faɗinta, ta cewa dole ne al'umma tana ana batun siyasa, kuma 'yan siyasan nan musamman yawanci ake zargi da wannan aikata wannan ba daidai ba. Wallahi tallahi sai mun koma mun canza ra'ayinmu, muna yin siyasa ta aƙida, ta zaɓi mutane na garin suka dace. Ba mutum zaka ce zai je ba ya je ya sato kuɗin al'umma, ya zo da niyyar wai zai sake cin zaɓe kuma ya zo ci zalunka. Mafi yawancin suna gaya ma da wata ƙasashe ne, inda ƙasashe ne irin su China, ire-iren su North Korea, da wallahi da waɗannan masu wannan sarauta da an sai dai wani labari ake ba su ba, saboda an kashe su, hukunci kisa ake masu. Amma a Najeriya ba hukunci ko abin da ya ga ma shi yake. Saboda haka muna kira ga al'umma, na farko da tsoron Allah shine gaba. Ko kai musulmi ko kirista, sai ka tsoron Allah, domin al'umma ne Allah zai tambaye ka. Kuma kana ganin ka tara kuɗin ba abin da ka so, Allah zai jarabce ka, zai baka mata mahitiniya, zaka baka zaman lahiya, a baka da mahitini baka zama lahiya, ko ana ma lahiya zaka ci kuɗin. To ka ki gara ka je ka amfani da ke daidai. Dama shekarun ka bar shekara 50 kana cikin 60, ta taka shekara 70 ko 80, lokacin baka jin daɗin komi. So da haka muna fata cewa a ɗauki matakan suka dace, musamman domin yaƙar cin hanci da rashawa a Najeriya baki da zama a samu ci gaban da ya kamata a samu a Najeriya.
Na, to muna godiya, Dr. Sama'ila. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, kaji wannan batu na jami'in hukumar da ke yaƙi da hana cin hanci da rashawa. Wane mataki ne za a iya ɗauka don daƙile bayar da sarauta ko kuma lambobin yabo ga wanda ake da shakku ko kuma ake da zargi a kansa?
To alhamdulillah, Abdulrashid, malamai sun yi bayani ƙwarai, kusan duk wani bayani da ya kamata a yi akan wannan wato lamari an yi shi. Abin da nake son kawai in ƙara akai shine, wato mu ka san ƙasar mu Najeriya, cin hanci da rashawa ya mana katutu ta ko'ina, ta kuma kowane sector. Duk wani sector da ka ɗauka a Najeriya, za ka iske akwai wannan element na cin hanci da rashawa a ciki. Ka ɗauki tun daga ɓangaren ministoci, ɓangaren shugaban ƙasa da muke cewa executives da waɗanda aka ba mukamai, ɓangaren majalisa, ɓangaren wato judiciary ɗin, ɓangaren alƙalai, ɓangaren ma'aikatan gwamnati, ɓangaren talakawa. Duk wani ɓangare da kake tunani a Rashid a Najeriya, zaka iske sai ka iske element of cin hanci da rashawa a ciki. Amma abin da ke da kwai shine duka hatta ita hukumar da aka kafa ta yaƙi da cin hanci da rashawa wadda ta yi wannan statement EFCC din, zaka iske a yaya shugabannin da suke barin wurin dutse hannun riga. In ka ɗauko tun daga Muhammadu Ribadu, lokacin da wannan shi Ribadu da ya fara riƙe wurin, aya aka karke da shi? Ina su Magu, ina su Abdulrashid Bawa, ita kanta Farida Waziri ya aka yi? Duk kusan waɗanda suka riƙe shugabancin wuraren ma ƙarshe ana rabuwa ne da zargin cin hanci da rashawa. Da worst wanda ya ma kamari ƙwarai, ina ganin kamar na Bago da na Abdulrashid Bawa ne, wanda su har sai da aka kai su ma aka kulle su a dalilin al'amarin cin hanci da rashawa duka a ciki. Zaka iske cewa mu maganar cin hanci da rashawa a Najeriya, mun zama kamar wata celebrity nation ce ta cin hanci da rashawa. Mun gani, ba sai mun ambaci sunaye ba, waɗanda suka yi cin hanci da rashawa ana neman su, ana abin ɗinsu, suka gudu suka bar Najeriya, aka suka tafi wata ƙasa, aka je aka yanke musu hukunci a can, suka yi serving term ɗinsu na shekarun su da suka yi, suka dawo. Amma da suka dawo, haka mutanen mutum a airport na jirgi sama haka aka yi layi aka tarbe su da kiɗi da rawa da murna, ana ganin ga waɗanda suka dawo. Kuma za ka iske cewa babu Rashid, mutane idan suka je suka yo wadaƙalar cin hanci da rashawansu, suka handame kuɗin da suka handame na cin hanci da rashawa a cikin gwamnati, to ƙarshe in suka sauka daga mukaman ko kuma suna ma kai aka kama su ana tuhumar su, za ka iske masu sarautun da manya dattawa a cikin al'ummarsu su suke haɗa kai su tashi wata ƙungiya, kaga an yi wani kwamiti an tafi neman alfarma, suna ce ai wannan ɗanmu ne, ya za a saki shi? Sau da dama zaka iska duk wanda suka yi cin hanci da rashawa rugowa suke yi su dawo wurin wato masu riƙe da masarautun nan da muke magana ana ba su sarautu, da wasu tsofaffi da ake ganin su ne tsofaffin manyan mutane da ake ganin suna da kima da su zo wurin su su laɓe, Su suke nema masa alfarma na al'amarin cewa a sake su ko wani abu mai kama haka da cin hanci da rashawa. Kuma mu sani fa, wallahi wannan cin hancin da rashawar da ya damu Najeriya shi ya jefa mu a halin da muka samu kanmu yanzu a Najeriya. Saboda cin hanci da rashawar nan dai shi ya jefa mu cikin matsalar tsaro. Kowa ya san badakalar da aka yi akan hidimar tsaro a Najeriya, kan cewa an samu wasu mutane daga ɓangaren sojoji, daga ɓangaren gwamnati, daga ɓangaren ma talakawan waɗanda suke haɗa baki da 'yan ta'adda. Al'amarin cin hanci da rashawa ya sa an kwashe dukiyar da ya kamata a yi aiki da ita domin samar da tsaro. In ka ɗauko magana aikin gona, haka take. Rabon kuɗin da gwamnatin Muhammadu Buhari marigayi ta yi akan al'amarin gona dai, noman rogo, noman shinkafa, noman alkama, noman kuɗin da aka saki tiriliyoyin nerori, amma haka dai kaga cin hanci da rashawa ya samu ya jaza ba a samu abin da ake buƙata ba. Ka ɗauko maganar ilimi, har yanzu ka duba inda aka yi ma al'amarin ilimi maganar cin hanci da rashawa. Yanzu ka ɗauko wani dodorido da ake yanzu na maganar ba da bashin ɗaliban nan da aka yi, har raɗe raɗi sun fara tasowa na cewa akwai wani element na cin hanci da rashawa a cikin shi. Duk wani abu da ka ɗauko, science and technology, kai duk wani abu da ke gaya maka, shi zan ce maka every sector da ka gani an ɓata ta, sai ka iske akwai element na cin hanci da rashawa.
To ina matsalar take?
To wannan matsalar aure kamar yadda ka tambaya shine sai mun zo mu muka karatun ta natsu. A taho da hukunci da doka. Kamar yadda Najeriya maganar da muke yanzu na wannan shine mutane za su yi cin hanci da rashawa a yanke musu hukunci. Yanzu misali, na san kowa zai tuna dan majalisar da aka je da maganar cin hanci da rashawa aka kama shi ya anshi cin hanci har ya sa cikin hula. Aka je aka yanke mai hukunci. Ya je ya gama sabon terms ɗin shi ya dawo, yanzu yana cikin waɗanda aka tura shugaban ƙasa ya yi mashi afuwa a wanke shi ya fito ya iya tsayawa takara. Ko kwanan nan na ga tsohon shugaban jam'iyya na mai mulki, duk inda za shi da shi suke yawo cikin jirgi tare, ya murje yanzu ba maganar wannan cin hanci da rashawa gani, har ma magana yake yana cewa shi ya fi ƙarfin wani ɗan siyasa, ba yaron wani ɗan siyasa ba ne ba fa. Mu duba gwamnonin da aka kama su da cin hanci da rashawa, tsofaffin gwamnoni, bayan sun sauka aka kai su kotu, aka yanke musu hukunci, aka tabbatar da kuɗin al'umma ne suka cinye a Rashid, amma aka yanke musu hukunci kuma sannan aka zo aka yafe musu, suka fito suka dawo cikin al'umma. Mafita, ina doka take? A yi amfani da doka. Duk wanda ya yi laifi to a tabbatar da cewa wannan dokar ta yi aiki akan shi. Wallahi in dai za mu tabbatar da doka akan mai laifi, a ganta ƙarara ta yi aiki, to wannan zai ba da izina ga wanda yake niyya yi ya bari. Shine mafita na farko. Sannan na biyu shine dole sai an zo an tsaya kai da fata an canja mindset ɗin 'yan Najeriya akan cewa cin hanci da rashawa wannan shi ya durƙushe ƙasar nan. In ana so ƙasar nan ta ci gaba, to dole ne sai an yaƙi cin hanci da rashawa. Sai dai amma tambayi a nan wurin shine, su waye za su tabbatar da dokar akan wanda ya cin hancin, kuma su wane ne za su gaya ma 'yan Najeriyan gaskiya cewa su bar cin hancin? Za ka iske duka haka ne. In ka ji mutum yana ta karatsi, majority, ban ce duka ba, to bai samu ba ne, ba a yi da shi, ba a bashi cin hancin ba ne ba, ko wani abu mai kama da haka. Shi ma idan ya fada cikin wancan layin, sai ka iske da shi za a zo kuma ana zagi da fada na masu cin hanci, na cewa wanda suka ce a yanke wa masu cin hancin da rashawa hukunci. Shi yasa na ce maka duk badakalar da take faruwa a Najeriya, matsalar nan guda ce: cin hanci da rashawa ya yi ma mutane katutu. Shi ya sanya za ka iske ko a ƙasa ƙasa, Abdulrashid, ko a ƙasa ƙasa.
Dakta, yanzu Ina ne bakin zaren? Ina za a lalubo a riƙe?
A lalubo abubuwa guda biyu: a tabbatar da doka ta yi aiki, an hukunta dukkan mai laifi, shine abu na farko. In dai za a yi hukunci akan duk wanda ya aikata laifi, a yi mai hukunci, kuma mutane su gani, su tabbatar, su gani, to wannan zai, kamar yadda na ce maka, shine zai sending signal ga wanda zai yi. Shine na farko. Sannan na biyu shine dole ne a nuna mutane cewa in za a gina ƙasar nan, to wallahi ya yaƙi cin hancin nan. In ko ba haka ba, to haka za mu yi ta zama. To amma yanzu ka ɗauko siyasa muke yanzu a Rashid a Najeriya, siyasa muke. Ka duba yaya 'yan takara suke takara, ya masu mulki suke kaiwa ga mulkin su, ya suke kaiwa tun daga sayan fom, primary election, zaɓe da 'yan Najeriya suke yanzu ma a zaɓe fa, magana wai wani ba da cin hanci ranar zaɓe ba wani abu ɓoyayye a Najeriya. Za ka ga gashi nan an nuno mai bada atamfa ya bada, mai bada taliya ya bada, mai bada kai hama masu ma da magi akwai, a baka magi ka zaɓi jam'iyyar da ake buƙata. Wannan ba wani abu ɓoyayye bane ma a zaɓe a Najeriya.
Saboda masu zuwa daga ƙasashen waje, international observers, su gani sun gani, masu ɗauka a bidiyo sun sanya, wanda suka je suka zauna gaban idansu aka yi, 'yan cikin gida sun gani, waɗanda aka ba sun amsa cewa sun amsa, waɗanda suka ba da su ma sun faɗi sun ba da. Saboda haka dole ne magana cin hanci da rashawa a Najeriya, in dai ba a yi hukunci akan mutane aka tabbatar ba, kuma sannan ba a canja mindset da mutane a Najeriya akan cin hancin nan ba, to matsalar da muke fama da ita karan kaf gaba ɗayanta a Najeriya to tana da alaƙa ne da cin hanci da rashawa.
Ta muna godiya, Dr. Farfesa Muktar Alkasim. Wani tsokaci za ka yi game da zargin Alhaji Aliko Dangote da ya yi wa hukumar NMDPRA na hana ci gaban samar da man fetur a cikin gida Najeriya?
To, ina ganin akwai alaƙa ta kusa sosai tsakanin abin da muka gama tattaunawa da shi abin da shahararren mai kuɗi na Afirka ya hito ya magana a yau ɗin nan, ko a jiya kenan, jiya Laraba. A cewa ya zargi wa'annan mahukunta. Kasan Najeriya Allah ya ba mu arzikin man fetur, amma arzikin ya zama mamu fitina, ya zama mu tarnaƙi. Kuma idan ana magana watakan wurin da cin hanci da rashawa da cin amana ƙasa ya katutu a Najeriya, in kai magana wajen wannan man fetur ɗin an gama. Da dama mun daɗe muna wannan maganar. Allah ya ba Najeriya arzikin man fetur, amma arzikin nan ya zama ma abin da ya zama. In bacin zuwan Dangoten nan, ba fitinar da ɗan Najeriya bai gani ba saboda man fetur ɗin da Allah ya bashi. Na ɗaya, man fetur ɗin ya gagara. Ka tuna lokacin da muke layin mai, yadda ka san ba mu taɓa sanin mai a rayuwar duniya ba, ba a Najeriya ake yin shi ba. Ka kwana 2 ko 3 kana bisa layin mai kana neman galan guda wanda zaka zuba motarka. To ka diba yadda Najeriya sama da shekara 30 gata da man fetur ɗin, gata da matatan man fetur ɗin, amma wa'ansu wa'anda suka yi ma wurin dabaibayi sun hana ta yi aiki saboda rashawa da cin hanci da yadda ake sata dukiyar ƙasa a wannan wurin. Dangote ya fito ya zuba dukiyar shi, ya zuba dukiyar da ta kai dala Amurka biliyan 20 zuwa biliyan 22, ya yi matatar shi. Ya yi matata domin a matsayin shi na ɗan kasuwa na Afirka da duniya baki ɗaya, domin ya ci gaba da faɗaɗa kasuwancin shi. Amma duk da haka ya yi wannan matatai don ya ga irin wahalar da talakan Najeriya ke sha. Ya zo ya zuba wannan dukiya domin ɗan Najeriya shi ma ya ɗan samu sauƙi, saboda matatar shi ya yi alkawari, kamar yadda muke gani, za ta iya wadatar da Najeriya da talakan Najeriya da man da yake buƙata. Amma kowa ya in mai bibiyar al'amura ya san azabar da ya fara sha kan wa'annan mutanen wa'anda suke ɗauki rashawa da cin hancin nan suka kashe ƙasa, ba abin da suke gani sai kansu da rashin imanin da suke tattare da su. Tun Dangoten nan na kawaici baya magana, dan ba mutum ne mai magana ba, har ta kai ga ya fara fitowa yana magana karara ba dare ba rana. Dalili, ya ga za a kasara shi, saboda baya da za a yi mutum ya zuba naira biliyan ko kuma dala biliyan 20, ka ga wani zai kasara ka zanna. Kamar yadda ya magana ko yau a gidan rediyo Faransa na yi magana, ya ce ba zan zuba dala Amurka biliyan 20 ba wani ya zo ya kashe ni. To ya zo ya yi maganganu, ka diba maganganun da Dangote yi. Tun da ka ga Dangote ya hito ya magana har da kama suna, ya faɗi cewa shugaban nan da ke kula da harkokin sarrafa man fetur ɗin na Najeriya, wata kan abin da ake ce ma National Midstream and Downstream Regulatory Agency ko, ya faɗi sunan shi Umar Faruk, ya faɗi sunan Umar Ahmad Faruk Ahmad, sorry, ya faɗi suna cewa wa'annan mutanen su suka kassara ƙasa. Ya zarge shi da cin hanci, ya ce Faruk Ahmad, dan kana shugaban wannan ɓangare ne na NNPC fa, ɓangare ne, ya ce amma 'ya'yanka guda huɗu, Abdulrashid, 'ya'yan shi guda huɗu ya kai su ƙasar Switzerland, ya kai su secondary school, ya kai su secondary, amma cikin shekara 6 ya biya masa dala Amurka miliyan 5 kuɗin secondary school kawai. Abinda in ka fasar dala Amurka miliyan 5 da kuɗin Najeriya ya kama biliyan 7, biliyan 7 da miliyan 250. Abinda ya biya ma 'ya'ya huɗu kenan suke karatu secondary school. Ya hito ya ƙalubalanci wannan, kuma ya ƙalubalanci hukumomin Najeriya masu alhaki cewa ku je ku bincike shi, ire su Code of Conduct Bureau. Ya ce ina ma'aikacin gwamnati ya ga kuɗin, dan kawai kana ma'aikacin gwamnati kaga kuɗin da zaka je ka kai wa'annan 'ya'yan naka. To tun daga ga Dangote ya warware, har ma ba wai maganar yayi kaikaice ba, a'a, ba ma maganar zargi ba ce, har da kama sunan kowane ne. Ya faɗi cewa mutanen Sakwata inda ya hito, ya ce akwai wanda saboda 100,000 ba 'ya'yan da dama wanda ba su iya zuwa makaranta. Kuma Dangote ya kai ta da tsawo.
Ba wai 100,000 ba, naira 8,000 tana hana 'ya'yan arewacin Najeriya zuwa makaranta. Saboda ai community schools ɗin nan da ke da kwai, za ka ganin kuɗin da ake biya per term naira 8,000 ne, amma sai ka ganin akwai 'ya'yan da ba su iya zuwa. To ni a nan abin da nake magana, wannan ya ƙara fito da girman bala'in da Najeriya take ciki na rashawa da cin hanci, da yadda ya fito da ƙarar cewa da gangan ne waɗannan mutanen suka hana matatun man fetur ɗin Najeriya su yi aiki don talaka ya samu sauƙi. To yanzu idan 'yan Najeriya za su gane, musamman talakawa, Dangote bakin gwargwado ya ga rayuwar shi ta yi nisa, tafiya ta tafi, kuma ya waiwayo yana son ya bar wani legacy, wani taimako da zai ma al'umma, musamman al'umma arewa. Cikin satin nan da ya wuce, Dangote ya ce ya ba an ce ya ba da triliyan 1, ya ba da triliyan 1 wanda za a ba da tallafi kan ilimin yaranmu a primary da secondary school. Ya ce wannan kaso daga cikin wannan triliyan 1 yana so kaso da dama a kashe ta daga cikin Kano, mahaifarsa inda ya fito. Sannan ya hito ya ba da will, har ma ya ba da wasiya, saboda ya ga rayuwa ta zo ƙarshe, cewa ya yadda idan ya mutu kashi 25% na dukiyar shi ya ba 'yan Najeriya ita, a yi amfani da ita wajen kawo ci gaba, kowane irin ci gaba. Kaga ya ga rayuwa ta taho, yana taimaka ma talaka. Ya ga cewa ya zo ya wannan refinery din za ta taimaki talaka. To yanzu wannan faɗan da ake da Dangote ba faɗa bane da ya kamata 'yan Najeriya, talakan Najeriya su tsaya su sanya ido tsakanin Dangote da waɗanda yake faɗa da su. Ya kamata talaka ya to ya taya Dangote faɗa da waɗannan mutanen, waɗanda azzalumai ne na ƙarara, waɗanda ba su taimakon mu, ba su kuma ƙaunar mu, kuma ba su son ci gaban mu. Ya za a yi faɗa da su? Ba yaƙi za a yi ba, ba wani abu za a yi ba, amma a taimaki Dangote, a hito ai doka kuma demokaradiyya muke. Doka ta tabbatar da cewa irin civil society organizations nan da sauran ƙungiyoyi ana iya hitowa a yi nuna goyon baya. Akwai protest na lumana, demonstration na lumana, cewa mun hito mun ji abin da Dangote ya ce game da yadda ake kassara ƙasar mu, yadda wata mutane kalilan ke cutar mu. Saboda haka muna goyon bayan shi, ba mu yarda da wannan kassara shi da ake son a yi ta ɓangaren matatan mai shi ba, kuma bai yarda da mutane a ci gaba da ba su mukamai suna zaluntar mu ba. Abu da shi da yanzu an nuna cewa a cikin shekara guda Dangote da ya buɗe wannan matatar ya rage kuɗin man fetur a matatar shi ya kai so 20.
Nan nake so in zo. An sha jin shi a cikin labarai cewa an rage kuɗin mai, an rage kuɗin mai, an rage kuɗin mai, amma in ka je gidan mai wannan farashin da kake gani shine
za ka Kadiba yadda ake cuta talaka. Talaka ya kamata ya waye, ya san wannan. Idan aka yi wannan rage, me ke faruwa? Abin da ya sanya abubuwan nan ba su zuwa ga man nashi, amma an ƙi zuwa a sai man yadda ya kamata. Har yanzu duk da yayi wannan matatai, suna hita waje, ana ba su goyon baya da wasu jami'ai, ko na gwamnati ne ko na wane ne, ana zuwa ana shigowa da biliyoyin man fetur daga waje, na litocin man fetur.
Ya ce ko a wata 2 da suka gabata an
shigo da shi tiriliyoyi. Wayan ga nashi an ƙi saye. Kaga kenan in suka shigo da nasu sai su ce to ai mu namu mai tsada ne har yanzu, sai su ci gaba da saida mu da tsada, an ƙi sayen nashi. Kaga ya kamata talaka ya san wannan kuma ya ce bai yarda da wannan ba. Mutumin nan yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yanzu haka ko jiya ko shekaran jiya ya ƙara rage kuɗin man fetur ɗin nan. Kuma yanzu ka san cikin kasara shi da ake yi, ka san akwai wasu motoci da ya shigo da su guda 4,000 zai riƙa rarraba man fetur kyauta a duka faɗin Najeriya, duk wanda ya saya zai rarraba kyauta.
wanda ya ce
Amma ka san abin da aka yi ma motocin da aka kawo su 4,000 aka aje, akwai wata na'urori da za a sanya ma isu wa'annan motocin wanda za su riƙa trackers ne, wanda za su riƙa duk direban da aka zuba ma mai a cikin mota ya taho bisa hanya, to suna nan suna lura da in an tsaya an ɗibi man, za ka iya ganin ko direba ya ɗibi mai ko wani abu. Kwantena wannan na'urorin da za a sanya ma wa'annan motocin guda 4,000, kwantena da ta zo Najeriya ya ta ɓace, ko sama ko ƙasa, kwantena trackers ɗin ta ɓace. Saboda haka yanzu abin da ya ce zai yi, dole zai ƙara zuwa ya ƙara sau wa'annan trackers ɗin, wa'annan na'urorin da za a samu a shigo da su ta jirgin sama domin ya zo a sanya ma wa'annan motoci kuma a ci gaba da aikin nan da sati 2. Yana fuskantar ƙalubale sosai, wanda kuma magana rashawa da cin hanci ne, wanda talaka ya kamata ya san wannan, ya tama mashi da addu'a, ya tama ya hito kan dokokin da ƙasa ta yarda da su, ya nuna rashin amincewa shi cewa sauƙi ya zo, kuma babu wanda ya sai hana talakan Najeriya samun wannan sauƙin.
To muna godiya, Farfesa Dr. Sama'ila Balarabe. Kaji wannan zargi da Alhaji Aliko Dangote yake ga hukumar NMDPRA na cewa tana yunkurin hana wadatar da mai a faɗin ƙasar nan. Kana ganin akwai wata manufa ta ɓoye a baya na ƙin goyon bayan matatar Dangote daga hukumomin gwamnati?
Sosai, Abdulrashid, sosai akwai. Ainihin shirin mun sha magana ba iyaka.
Game da matata Dangote. Kuma ina ga ma duk zalunci da ake Najeriya, ba a zalunci da ya kai na man fetur. A shi da man fetur Najeriya, kayan magana Dangote zan yi shi hida. Man fetur Najeriya idan aka ɗebo shi, sace shi ake. Wurin ɗibo shi kenan aka extracting ɗin shi, sai an sace wajen kashi 50 ake sacewa. Sai kwana kwanan nan na ga yanzu muna hidda ganga miliyan 1,330. Amma an waye gari da ganga miliyan 100 ake hiddowa. An sace sauran. Na ɗaya kenan. Na biyu, suka zo suka yi refineries, matatun mai nasu sun sace man. Su zo su yi refineries modular da sauransu. Kai, man Najeriya bincike ya tabbata cewa aka sace man can bisa teku, can ke tankokin mai vessels na ake tallashi na gani sana tallar gyaɗa. Gyaɗa aka yi tallar Najeriya, Turawa na can da tankokin mai bisa ruwa suna jira a juye masa man Najeriya a je a saida. Zaman ƙasa ne. Bacci wannan, sun sace man sai su je su kai shi wasu ƙasashe, sun je sun kafa matatan man su. Akwai Malta, an faɗi, kowa ya sani, mun faɗi a nan, mun karanta. Kuma binciken ya tabbatar da shi. Sai su je su tace man a kawo shi Najeriya kuma a ba da subsidy, tallafi. Da haka an yi wannan a Rashidu. Shi Dangote ya zo ya samu ƙalubale da yawa, kamar yadda Dr. Mukhtar ya faɗa. Matatan man da ya yi ta da farko, da suka za ta yi nasara, suka ce ba sai dama ba alƙawarin da aka yi na a saida mai da kuɗin man Najeriya, aka ce ba a saida mashi, ba a saida mai da naira, aka take ruwa rana. Sai shugaban ƙasa ya sa baki ya ce a saida mashi mai, amma ban zata ana saida mashi man nan dan so man shi yake daga waje. Na biyu, aka waye gari cewa matatan ma an gano cewa za a ƙona ta. An samu wasu wanda ba su ƙaunar Allah, ba su Najeriya, ba su talakan Najeriya, sun ɗauko wasu 'yan zaune gari banza, za a ƙona matatan man, dala biliyan 22 za a ƙona don baƙin ciki. Haka ya faru Najeriya. A gama wannan, duk ya haƙura. Ya zo ce zai so wannan motoci ya zo ya raba. Sai ƙungiyar NUPENG ta ja baya, aka tara, ta ce bata yadda ba ita. Za a shi masa ayyuka, aikin da suke yi. Ya ce ku da ba ku aiki. Da ba ku aiki ɗauke ku. Aka yi ta wannan ya samu nasara a kansu. To kajin an kawo motoci ma an yi gari ma na'urar ma an sace saboda shi tsoron Allah. To kaga wannan abin da Dangote yake, abin da yake nuna cewa in Allah ya yarda akwai alamun nasara. Domin duk abin da ke faruwa irin zalunci Najeriya, irin na zalunci, to kamar na faɗa, ya faruwa ne a matatan mai, a gidan mai. Kuma ɗan Najeriya yana dama, Allah ya bashi wannan damai ta cewa wannan mai na ƙasarsu ne ya amfana. A bar shi da in ka je ƙasar da ke da mai, ka je Iran, ka je Iraki, ka je Saudi Arabia, ka je Kuwait, ka je Qatar, ka je duk gas na wurin, ka je Qatar da ɗan ƙasa da yake sayan mai, ka son kamar kyauta aka bashi. Saboda me? Yana da purchasing power, yana da tattalin arzikin zai sai man nan. Mu kunan ba mu da ƙarfin tattalin arzikin za mu sai man nan, muna sayan shi sauƙi, aka zo aka ba mana, aka zo aka cire tallafi don mu sha wahala saboda suna amfani da shi. Ko kwana kwana na karanta na ga cewa duk da haka nan ana ba tallafi a ɓoye, saboda su masu shigo da man, gwamnati mai ci yanzu tana ba su tallafi a ɓoye. An gano wasu biliyoyin kuɗi an ba su a matsayin tallafi, ba sai da a da gida ba. A can baya masana tattalin arziki sun koka cewa wai akwai monopoly, wata kawai zai zo ya mai kasuwa. Na ce in dai monopoly Dangote shi ne alheri gare mu, Allah shi ƙara tabbatar da monopoly Najeriya. Saboda ai ba wata doka ta economics da ke aiki Najeriya, hatta simple law ta demand and supply ba ta aiki Najeriya, sun hana ta yi aiki Najeriya. Natural law kawai ke aiki Najeriya, in za a yi ruwan sama, a yi ruwan sama, Allah ke yin shi. Amma ba abin da ke aiki Najeriya. Maimakon su kishi, na ga Dangote yana magana kwanan nan, ya ce 'yan Najeriya ku bar sayan jirage, wahala ce, da manyan motoci, ku zo ku investing. Amfanin investment shine abu shi ɗan ƙasa za samu revenue, kuɗin shiga. Ƙasa za ta rage dogaro da ƙasashen waje wurin importation. Naira za ta yi daraja. Za a samu aikin yi, amma ba su da ba sai da flamboyant life, rayuwa irin ta isa ta ƙasaita wadda ba a buƙatar ta, ita ake so a sa gaba. Me ka wannan? Duk mutum alaƙa da batacce hanci da shari'a ake magana. Abin ya wuce tunaninka. Saboda haka wannan harkar mai da ta bebeye abin nan, in Allah ya da akwai nasara. Dangote da zai nasara, amma kamar yadda Dr. Mutare ya faɗa, tsakanin da Allah nasara ba ta yi sai an taimaka ma Dangote. Addu'a tana da muhimmanci, sai an addu'a. Duk Najeriya mai hankali zai goyi bayan abin Dangote ke yi, tunda Allah shi ma kai Dangote bai magana ma da, amma sai suka sai mai Dangote mai magana, dole ya hito ya kare kanshi, ya kare dukiyar shi, ya kare Najeriya. Saboda irin zalunci da ake da gidan mai. Da bakin shi shi ya faɗi ya cewa oil mafia sun fi drug mafia. Su waɗannan 'yan mafiyan mai sun fi 'yan mafiyan ƙwayoyi da ake talla, da ake masu safarar ƙwayoyi, saboda ƙarfin su, kuɗi na hannunsu. Kuma abin da zai baka ne magana zo abin takaici, kuɗaɗen da suke yi, kamar shi wanda aka yi magana, shi wannan Faruku sun shi ko? Faruku.
Faruk Ahmad.
Faruk Ahmad ya je wai 'ya'yan shi guda huɗu, guda biyar, wasu su ilimi. To Allah sai ya jarabce shi, 'ya'yan su lalace. Allah sai ya jarabce shi, ya ba su ilimin ko, to ilimin bai amfani. Amma inda ya dogara ga Allah, shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ya je yau ilimi, Umar Musa shi ya je yau ilimi, Obasanjo shi ya je yau ilimi, ba su kawai, amma Allah ya ba shi gwamnatin Najeriya gaba ɗaya. Su ganin suke za su yi ma kansu dubara, sai amfani da dukiyar ƙasa Su wuce da aljanna duniya. To ko a duniya suke takama, sai Allah ba su dama su amfani da abin da suka sata daga ciki. Kullum ina faɗi, ni izina waƙa ɗan maraya, wallahi kullum tana zama mai wa'azi a Najeriya. Irin duk abin da ka mallaka, dan abin zaka amfana shi ɗan kaɗan ne, amma saboda rashin tunani da son zuciya irin tamu da rashin hukunci, ga dokoki ba hukunci, kowa yana aikata abin da ya ga dama. Abin shi abin takaici, Najeriya mai refinery guda huɗu, kuma kowace na aiki, ƙarya suke yi, su je su ɓalla wancan, su ɓalla wancan, su ba ta aiki dan su mai su sai da samu kuɗi. Ina ake wannan? Ka ce ƙasashe masu na faɗi, ka je ga yadda suke da refineries, to ka je Saudi Arabia, ka je ga yadda refineries, kowa ya zama cikin arziki. Ka je ƙasashen nan, amma ban Najeriya laifi muka yi musu. Allah ke sama ya ba mu munna da ina ce ma da muna kan da irin Kuwait, muna kan da su Bahrain kan arziki da ji da jin daɗi, amma yau mun ga gari babu, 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 ba iyaka. To muna fata Ubangiji Allah cikin ƙarfin ikon shi, Allah shi ba mu sa'a, Allah ba Dangote nasara, Allah sun ya duk mai mana tarnaki wurin ci gaban mu harkar mai, Ubangiji Allah kawo mu da shi, Allah kawo mu shugabanni na mai wanda za su samu masu kishi ne, su ba da goyon baya a amfani da man da Allah ya ba mu domin ci gaban mu da kuma amfanin baki ɗaya.
Na, Dr. Bashir Ibrahim Kofi, wani mataki ya kamata gwamnati da kuma hukumomi su ɗauka don tabbatar da goyon bayan masana'antu masu zaman kansu kamar irin su Dangote Refinery da sauransu?
To, Abdulrashid, ka gani kamar dai maganar da muka gama yi yanzu ta maganar cin hanci da rashawa da rashin ɗaukar doka. Yanzu tun lokacin da Dangote ya fara gina refinery ɗin nan da kafin ta fara aiki, sai da ya yi bayani irin kafar angulun da aka riƙa yi masa akan wannan refinery ɗin ta fara aiki. Kuma ko a wancan lokacin ya kira sunaye da sunayen office office ɗin da suke ganin cewa, wato yake ganin cewa suna son su ga cewa refinery ɗin shi ba ta yi aiki ba. Lokacin da ya fito ya fara tada jijiyoyin waya, lokacin da 'yan Najeriya suka yi mamaki, duniya ake mamakin cewa kamar Dangote ne ya fito yake waɗannan maganganu cewa lallai abin ya kai shi ƙarshe. Amma daga lokacin zuwa yanzu, Abdulrashid, wani hukunci gwamnatin Najeriya ta ɗauka akan waɗannan mutanen da Dangote ya zayyana cewa suna mai kafa angulu akan tafiyar da refinery ɗin shi? Babu hukuncin da aka ɗauka akan su. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, yanzu ba Disamba muke ciki ba?
Disamba muke ciki.
Shekarun baya idan aka ce maka Disamba ta kama, Abdulrashid, wallahi zaka iske tashin hankalin 'yan Najeriya na al'amarin mai ya zo. Saboda an san Disamba lokaci ne na yin tafiye-tafiye, layi a gidajen mai in ka je ka gan shi, saboda ana son a yi tafiya, an a ƙara kuɗin mota, a linka su, a yi wani abu da sauransu, da irin waɗannan suna faru. Amma yau an waye gari ga mu cikin Disamba, mai ko ina ka je zaka sha shi a Najeriya. Dalilin kuma wannan refinery ta Dangote. Ka tuna lokacin da ga refineries muna da su a Najeriya ba sa aiki, an kashe su da gangan. A Najeriya muke da mai, amma sai mun biya kuɗi an haƙo mana man nan. Sannan mu biya kuɗi mu loda man nan a jirgin ruwa, mu biya kuɗi a ɗaukan mu shi a kai mu ƙasashen da suke da refinery, mu biya kuɗi a sauke man nan a sa shi cikin refinery, mu biya kuɗi a yi refinery ɗin man, wato a tace man, sannan mu sake biyan kuɗi a maido shi cikin jirgin ruwan, mu sake biyan kuɗi a kawo shi ƙasanmu, sannan mu saida. A halin da muke ciki kenan kafin zuwan Dangote. Amma da Dangote ya zo ya refinery nan, wani abu da ke so gane a rashin wani abu da Dangote da yake ya san halin 'yan Najeriya, ya san halin mu wajen cin hanci da rashawa da kafa angulu akan ci gaba. Da ya tashi zai gina refinery din shi, construction company din dole kaga ɗauko shi za a yi zo ya gina. Sannan kuma shi ya mallaka. To da ya tashi shi Dangote sai ya fara yin rijista da sunan Dangote Construction, ya yi kamfani, ya yi mai rijista na construction, ya ɗauko ma'aikata, ya ɗauke su aiki a matsayin constructors, ya kai su ƙasashen waje suka yi training, sannan suka dawo sai ya ba da kwangilai gina Dangote Refinery ɗin ga wannan construction company ɗin da ya ɗauka. Saboda ya san in ya ɗauko wani kamfani daga wani wuri ya zo ya gina mai refinery ɗin nan, komai na iya faruwa. Ana iya yin kafa angulu, ana iya bashi matsala. Ya zo ya yi refinery ɗin nan. Ka duba filin da ya yi refinery kaɗai, dala miliyan nawa ya saye shi a hannun gwamnatin jihar Lagos. Saye dala miliyan ya ba da aka ba aka ya sayi iya filin kaɗai fa. Ba wai iya filin inda yawan na refinery din inda je ka gani. Sannan ya zo aka yi wannan aikin, ya kashe kuɗin shi ya komai. Amma duk da haka man da za a bashi ma a tace a Najeriya a saida ma 'yan Najeriya, sai da aka yi rigima a ƙasar nan. Da gwamnati ta ga cewa hankalin 'yan Najeriya ya tashi, komi na iya faruwa, sannan aka ƙyale. Sannan kuma duk da cikin waɗanda ke cikin harkar man nan fa aure ba su ƙyale shi ba kuma. Ga inda muka waye gari yanzu, ga inda aka zo kan magana har yanzu Ana kafar angulu akan tafiyar da refinery ɗin. Kuma simply ba kar ka ɗauka wani abu ne mai yawa, a'a, saboda su suna ganin zai hana su cin abinci. Sun gina refineries a ƙasashen waje, suna ɗiban man Najeriya suna kaiwa, suna samun kuɗi, su ba ruwansu da talakan Najeriya. Bambancin shi ya ce yanzu so yake ya taimaka ma talakan Najeriya, su kuma a'a, suna ganin cewa za a tsaida musu hanyar wato da suke cin abinci ta almubazzaranci. Yanzu ka ɗauki irin wannan yanayi na halin da Dangote ya zo da shi na magana motoci kaɗai da aka shigo da su na CNG ɗin da muke magana, dubunnan mutane aka ɗauka a matsayin direbobi. Ya ce zai ba su albashi linki sau uku na minimum wage in Najeriya. Kaga akalla ana tunanin za a ba su kuɗi da suka yi darajar 200,000 da wani abu kenan, kuɗin aikin su kenan. Kuma ya ce idan kana kai mai gidan mai, kai mai gidan mai ba daina hudda za a yi da kai ba, a'a, za a saida maka mai a farashin da zaka ji daɗi. Kuma abin da ke da kwai, za a saida maka mai, ba kuɗi za ka ba da ba, a'a, ka je ka sa oda, za a ɗauko mota da mai ta biyo hanya ta zo ta sauke maka a cikin ramin gidan man ka, sai ramin ka man ka ya zo ka gani sannan ka biya kuɗi. Kawai kai dai ka sa oda, haka za a riƙa yi maka, a ɗauko maka mai kyauta, ba ruwanka da risk ɗin shi na ya taho kan hanya mai ya faru ya aka yi, a'a.
Sai an sauke maka.
Kai sai an sauke sannan zaka biya.
To yanzu menene ya kamata a ce gwamnati da hukumomi sun yi domin goyon baya ya kamfaninnika masu zaman kansu irin haka?
Ni Abdulrashid, kamar kana son ka ce mani Kamar tambayar ka kana so ka ce wai in dai gwamnatin nan ta al'umma ce, dan al'umma suke yi.
Duba da ƙalubale da shi Dangote yake fuskanta a halin yanzu. Ai ta al'umma ce.
Me ya kamata a yi?
Haka.
Yo ai in dai dan al'umma suke yi, na yadda gwamnati ta al'umma ce saboda al'umma suka yi ta. Ma'ana zaɓe aka yi, al'umma suka yi zaɓe, amma gwamnatin in dai tana yi ne dan 'yan Najeriya, in dai ta yadda cewa Abraham Lincoln definition ɗin da ya ba da na cewa government of the people, by the people, for the people, in dai wannan gwamnati ta demokaradiyya a ta al'umma ce, to gwamnati ta tashi ta kwatan ma al'umma 'yancinsu. Yanzu muka gama magana cin hanci da rashawa wannan, wallahi inda yau waɗannan mutanen Dangote ya kira sunayensu, gwamnatin Najeriya ta kamo su, ta bincike su, in ba su da gaskiya a hukunta su, in suna da gaskiya a wanke su, ba wani abu ne ba. Ina tabbatar maka wallahi za a samu ci gaba a Najeriya. Mu abin a ƙarshe abin da ke so in ce shine, magana Allah shine, a yanda muke gani yanzu a zahirance, ba mu san baɗini ba, Dangote yana nufin Najeriya da alheri. Shi yasa yayi wannan refinery din, shi yasa yake faɗa da kuma wanda suke da badakala a cin hanci da rashawa a harkar mai, kuma shi yasa yake ta ƙoƙarin kawo ma talakan Najeriya sauƙi ta hanyoyi daban-daban daban-daban. Shi ya sanya saboda haka mu a ganin mu a zahirance Dangote yana nihin Najeriya da alheri. To gwamnatin Najeriya kamata ya ta riƙe shi hannu biyu, ta ja shi a jiki, ya ƙara bata, wato ya buɗa bayanan shi, ya bata sirrin abin da kenan, a ci gaba da yin aikin nan domin a taimaka ma 'yan Najeriya gaba ɗaya mu fita daga halin da muka samu kanmu.
To muna godiya, Dakta. Masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ne ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. A Dr. Farfesa Muktar Alkasim, shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sun amince da sauya tsarin martani ga juyin mulki daga saka takunkumi zuwa amfani da ƙarfin soja da kuma diflomasiyya. Ya kake kallon wannan sauyi da suka yi?
To, ka san wannan magana ita ma ta taso kwanan nan da yawa, musamman a yammacin Afirka. Juyin mulki ya yi yawa. Ana ta fama da juyin mulki, ƙasashe da dama suna faɗuwa daga demokradiyya zuwa soja. Ko cikin wata ɗaya da ya wuce kaga can Gini Bisau an yi juyin mulki, kuma sai ga na makwabciyar mu Benin Republic kuma an yi juyin mulki. Kuma mun yi maganganu da dama daga cikin game da wannan juye-juyen mulkin da sauransu. A bani man cewa mun ba da shawara cewa idan dai har shugabannin Afirka, musamman ta yamma, daga sai suke, ya kamata su zanna su yi taro na gaggawa, su sanya su tattauna me ke jawo juyin mulki. A kuma wanda har na ga take sun kawo magana cewa sun sanya mami ita ma dokar ta ɓaci game da juyin mulkin da ke faruwa, kuma sun kira tarurruka na gaggawa. Yanzu wannan taro ko jiya ɗin nan Laraba ina ga aka gama wannan taro a na ita wannan ƙungiya ta ECOWAS, kuma sun faɗi, sun yi maganganu kan ƙalubalen da take fuskanta sosai. Sai gashi cikin abin da suka fiddo, ɗaya daga cikinsu shine sun ce daga yanzu duk idan aka yi juyin mulki to za su yi amfani da ƙarfin soja.
Wajen yakice wannan juyin mulkin.
Wani irin haɗari ke tattare da wannan?
To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Haɗarin shi ne, watakan maciji na kwance ana bugun darari. Ni ba haka nake tsammanin su ba. Watakan ba abin da ya fito daga wajen wannan taron da tattaunawai, na zata waɗannan shugabanni za su zauna ne su gaya ma kansu gaskiya. Gaskiyar zahiri ce, amma ana gegece sun ƙi fitowa su gaya ma kansu gaskiya. Mu a tsari na ilimi ya nuna cewa duk akwai in akwai problem, to in kana son kai solving problem sai ka gano causes and effect. What are the causes? Me je jawo abin? Idan kai when you get your problem, aka ce already kai solving a wajen 50% of the problem din. Problem din na tsammaci za su fito kuma za su gaya ma kansu gaskiya, kuma za su ɗauki matakan gaskiya. Me ke jawo juyin mulki a yammacin Afirka? Me ke jawo juyin mulki a Afirka baki ɗaya? Bincike ya nuna abubuwa ne guda biyu kwarara, kuma shi ya kamata su yi. Na ɗaya, hanyoyin samun mulki a demokuraɗiyya a faulty. Hanyoyin da ake samun mulkin na demokuraɗiyya sun lalace. Akwai kama karya, akwai yin karan tsaye ga bin dokokin kundin tsarin mulkin ƙasashen, akwai watakan ɗauki ɗora da hana 'yan adawa yin abin da ya kamata. Wannan mun yi magana ko kwanan nan, kadiba ire-iren girbe sau ɗin zaɓe, juyin mulkin daidai zaɓe aka yi shi. Me ya faru? 'Yan adawa an hana su su yi takara. Tanzania sun yi juyin, sun yi zaɓuɓɓuka kwanan nan. Mai Samia Suluhu take kuwa ce ta yi, 'yan adawa ta hana su yin takara. Ku zo ku ce ko kuma lokacin ka yayi, kayi na ɗaya, kayi na biyu, ka ce dole sai ka canza kundin tsarin mulkin ƙasa ka ci gaba, ko kuma waɗanda suka cancanta su yi takara ka hana su takara, ka tsaurara matakan takara, kuɗaɗe da sauransu. To ya kamata su gaya ma kansu gaskiya cewa hanyoyin da ake bi ana samun mulkin mun sanya san rai da san zuciya a cikin shi. Kowa ya je gidansa ya gyara, kowa ya koma gidan shi ya gyara. Ɗaya kenan. Na biyu, bacin an kama mulkin nan, kamar yadda muke magana, duk idan an kama mulki a Afirka, shugabannin na Afirka suna ɗaukar mulkin nan nasu ne, nasu ne na ƙashin kansu, shugabanci nasu ne, jin daɗi nasu ne, dukiyar ƙasa tasu ce, da su da iyalinsu da wanda suke so. Ana mancewa da talaka. Talaka na fama da matsala ta inflation. Daga sai ne watakan kamar misali hauhawar farashi da aka samu duniya ya zo an same shi, amma abin da ke sanya mu namu ke kama zari saboda ka kyala talaka, baka taimaka mashi ba. Ku dawo ku inganta rayuwar talakawanku, ku fita haƙoƙinsu, ku ba su environment mai kyau, watakan hanyoyi da za su iya kasuwanci, su ji daɗin kasuwancin, su nemi ilimi, in sun je asibitoci su samu access da hanyoyi da sauran abubuwan da ya kamata samu. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata shugabannin ECOWAS su gaya ma kansu gaskiya. Kai dukkan mu mu koma hanyoyin da ake samun mulki mu gyara su, mu tabbatar da cewa mun buɗa, mun ba mutane dama, kuma kada mu ci abin da zuciya mu ce wane zai yi, wane bai yi, a ba mutane dama. Na biyu kuma, in mun hau mulki mu ji tsoron Allah, mu hita haƙƙin talakawa, mu sauƙaƙa ma talakawa su ji daɗin rayuwa, har ya kasance ba su yarda da mu ba, ba su yarda, ba su kula da wake mulki ba. Waɗannan su ne abin da nake tsammanin ECOWAS ta fito, ba wai magana cewa in an yi juyin mulki za ta maida shi da ƙarfin tsiya ba.
Ko da ƙarfin soja ba.
To kaga kenan sun yarda a ci gaba da juyin mulkin ba kenan.
Muna godiya, Farfesa Dr. Sama'ila Balarabe. Wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na amfani da diplomasiya ko kuma ƙarfin soji, a ta yaya za a tabbatar da cewa an yi amfani da hanyoyin diplomasiya yadda ya kamata kafin kaiwa ga ƙarfin soji? Kuma idan ka duba wanda ya faru kwana-kwana da Najeriya ta kai taimako, babu diplomasiya, kawai an tura sojoji ne suka je kuma suka daƙile ita wannan yunkuri na juyin mulki.
To a shi da kafin wannan, ECOWAS failure ce, ta faɗi, ba abin ta achieve. Tana da manufofinta da ta zayyana tun da aka kafa ta wani shekaru da yawa. Kaga akwai free movement, wata ka zirga-zirga tsakanin member states, wanda babu shi, labari ne babu shi. Akwai kasuwanci ba tunaki, wanda babu shi. Akwai hanyoyi da za a yi tsakanin ƙasashen nan da na dogo da na abin nan, babu shi.
Dogo ba.
Layin dogo babu shi. Za a yi babban banki na wasu Afirka, babu shi. Za a yi kuɗi dai currency sai babu, saboda ba ta iyawa, ƙarya take, ba abin da za ta yi, ba ta iyawa. Kawai hayaniya ce ta su, ba su iyawa. Abin da ya kamata, zan yi magana abin da Dr. Mutare ya tsaya, abin da ya kamata yi inda gaske take, sai ta kafa runduna ECOMOG ɗin ta dawo da aka yi, ta zo ta yaƙi rashin tsaro, wanda Mutare bai faɗa ba, rashin tsaro. Yi magana kan yadda suke zuwa duk su shine to rashin tsaro za ta yaƙa.
Da aka samu tsaro a wasu Afirka da Sahel da ake magana, da an yi Joint Multinational Task Force aka fara, suka shirya da ba a yi ba. Amma inda suke yanzu su haɗa kansu a ECOWAS su yi wannan runduna duka ƙasashen da gamba su nasara ba, shi za su fara yi. Sannan a zo a biyo matakin da Dr. ya faɗa na zaɓe da makamantansu, shi ne ke gabansu. Amma da ma diplomasiya ta ya kamata ba, amma ba batun diplomasiya. Ka gaya man da aka yi juyin mulki Nijar, an yi diplomasiya, ba sun sauka ba, sauka ba. Da aka yi Burkina Faso, ba sauka ba. Da aka yi Mali, ba sauka ba. Wanda ya ji riga juyin mulki, ya juyin mulki kawai in za su ba mutane shugabanci na gari, su ba mutane shugabanci na gari. In ba su iya, to kuma ba za a bar juyin mulki ba a Afirka ta Yamma da
Wata Sama'ila, wasu 'yan Najeriya za su iya cewa, to me yasa ita ƙungiyar ta ECOWAS ba za ta yi amfani da irin wannan shawarwari ba ta yaƙi matsalar tsaro da ake fama da shi a Afirka?
Ba su iya saboda ba da gaske suke yi ba. A inda gaske suke yi, sai su aro irin abin da ke faruwa da EU, European Union. Su suka da suke kaga suna da common currency, euro. Hatta komi nasu, foreign policy iri ɗaya ne. Shi zaka yi ya kamata su aro kuma su Layukan dogon su da zaka je daga ina ne ga ina ne ka je, komi akwai shi zaka shi ya kamata su aro.
Layukan dogon su.
Kuma yiwuwa ne su samu NATO, sun yi NATO, North Atlantic Treaty Organization. Kuma mu zo mai tamu Abdulrashid, komai mai yiwuwa ne. Amma mu ƙasa amma da ke yi ana tare shan shayi ake yi. Tunda aka kafa wannan ECOWAS, ana tare shan shayi ne. Kai, hatta ECOWAS court da ake akwai, in ta ce aje a ta yake hukunci, ba abu hukuncinta ba a bi. Ka bar ga suke kenan wurin ba. Kawai in suna dawowa, su dawo gida su tunani, su sha wani hanyoyi ne ya kamata su bi, irin shawar da aka ba da shi ne ya kamata su bi. Amma su wasu ke ƙarfin soja da an yi juyin mulki. Ai wannan ma juyin mulki da aka yi a Benin, ita Benin ai ta kira Najeriya taimaka mata, ba ECOWAS ba. Ita kira Najeriya, Najeriya ta je. Kuma yanzu haka Najeriya akwai jirgin ta yana can Burkina Faso da sojoji sun riƙe shi, ya je ya shiga Sun riƙe shi.
sararin samaniya.
Ka kenan akwai matsala kenan wurin. Saboda haka Afirka ta Yamma yanki ne mai matuƙar muhimmanci, amma in zai yiwu Afirka ta Yamma ta haɗa kanta ta yi abin da ya kamata ta yi na ci gaba. Haka hatta ita AU, African Union, ita ma kamata ta samu ƙarfin da ya kamata yi domin ceci Afirka daga har da ke ciki na talauci da shi tsaro.
To muna godiya, Dr. Sama'ila. Dr. Bashir Ibrahim Kofi, me wani abu ne ya fi kamata a ce ECOWAS ta mai da hankali akan shi?
To ni wannan magana gaskiya, Rashid, wallahi kawai magana ƴan matan amarya ce wannan magana. Ka san magana ƴan matan amarya ko? To magana ƴan matan amarya ce, ka tsayin magana maka dalili kuma. To wai cikin ECOWAS ɗin ƙasa nawa ce? Ba ƙasa 15 ba ce ba? To cikin ƙasa 15 ɗin, ina jin biyar ko shida daga cikin su duk mulkin soja suke yi. Niger, Mali, Burkina, Gini Bissau, Gini Conakry.
Faso.
Duk mulkin soja suke, in ban ma manta wasu ɗin ba. Sauran Gabon ba ta cikin ECOWAS misali.
Gabon tana ciki.
Amma nan makwabtan mu ne, kaga yanzu ga Gabon, ga Chadi nan wurin, su kuma na duk su ma makwabtan mu ne, amma mu ɗauki ma na ECOWAS ɗin da muke magana akai. Biyar daga cikin su suna mulkin soja. Sannan wai ita ECOWAS ɗin ma, wai waye ECOWAS? Najeriya ce fa ECOWAS.
Najeriya ce ECOWAS.
Na farko ita Najeriya, in ka ɗauki ƙasashen ECOWAS duka, kusan ta ita kaɗai ta kusan yawan ƙasashen ECOWAS ɗin yawan population. Sauran guda 14 gaba ɗaya. Najeriya ta kusa kai su yawa su duka gaba ɗaya in ka tattara su. Saboda in ka tattara ƙasashen ECOWAS gaba ɗaya, kusan 250 million ne. Najeriya ta tafi wajen 250 ɗin ita ma. In terms of population kenan. Kuma sannan ƙarfin tattalin arzikin ECOWAS ɗin Najeriya ce. Ƙarfin sojan ECOWAS Najeriya ne. Ƙarfin budget ɗin da ECOWAS, duk shekara ECOWAS suna yin budget. To ƙarfin budget ɗin ECOWAS, Najeriya ke funding 70% na activities ɗin ECOWAS. To waye ECOWAS? Najeriya ce dama. So yanzu Najeriya ce ta kawo wannan idea ɗin saboda tana gudun in an zo maganar juyin mulki a samu a kare ta. Sauran ƙasashe su kare ta. To wa zai kare ta? Magana ake wata demokaradiyya. Magana ake ta mutane mun gaji da irin salon mulki, ba demokaradiyya ba. Wala kowane irin mulki kake yi, wanda ya fi kowanne ba da yanci, in dai ba za ka yi ma mutane adalci ba, ba za ka kamanta ba, mutane kuma za su sha wahala a cikin ƙasa, wallahi sai sun nuna ba sa son wannan mulkin, kuma sai sun yi bori. So in suna son su kawo doka da za ECOWAS, West Africa za a zauna lafiya, a yi adalci, a kyautata wa mutane, a kyautata wa talakawa mana. Abin da ke da kwai, demokaradiyya ake magana. Wa ya ɗaure demokaradiyya gindi duk a duniya? Ba America ba ce ba? Ita ce ko? To America a gabanta aka yi juyin juya hali a Egypt. Hosni Mubarak shekarar shi 40 yana mulki a Egypt. Amma da aka yi juyin juya hali, mutane suka sauke shi da ƙarfin tsiya ya sauka. Aka zo aka ba da riƙon ƙwarya, aka ce zaɓe za a yi. Ba a taɓa zaɓe mai adalci a wannan yanayin a Afirka ba kamar zaɓen da aka yi a Egypt, wanda Muhammadu Morsi a ƙarƙashin Muslim Brotherhood ya ci zaɓe da wani irin rinjaye, kuma mutane suka wato suka yi celebrating, kuma duniya ta tabbatar cewa an yi zaɓe mai adalci, aka zaɓe shi. Amma American ita ta ɗaure ma Abdul Fattah al-Sisi gindi, na soja ne shi, ya zo ya sauke Muhammad Morsi, ya ƙwace mulkin, ya ɗaure shi. Muhammad Morsi ma ya mutu a prison. Aka yi ma demokaradiyya karan tsaye, kuma America tana kallo, ita ma ta ba da goyon baya.
So saboda haka kada wai mu ɗauka cewa wai dan mu muna demokaradiyya shine abin da America ke so, cewa wai in an taɓa demokaradiyya a West Africa wai America za ta ba mu goyon baya ko kuma Najeriya. Kowane irin mulki kake yi, in baka yi mutane adalci ba, wallahi sai ka samu naƙasu. Saboda haka ko sun ce za su yi amfani da ƙarfin soja ko za su yi amfani da wani menene, abin da za su yi shine su gyara alaƙar shugabanni da talakawa na kowace ƙasa. In ba haka ba, to zai koma Afirkan za a raba biyu ne a West Africa din, faɗa tsakanin ƙasashe masu mulkin soja da ƙasashe masu demokuraɗiyya. Kuma wannan wallahi ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Dama ya West African take, ya muke? Dama rabi Ingila ta ja waɗannan, Faransa ta janye waɗannan, Rasha yanzu ta zo ta kwashi wasu, shikenan yanzu mu super powers ne suke ta wasa da mu. Saboda haka abu mafi ma'ana shine shugabannin nan na West Africa su zo su zauna gaba ɗaya su a samu haɗin kai gaba ɗaya, ba maganar mulkin soja, mulkin demokaradiyya. Ma'ana shugabannin su zo su zauna su ga menene mafita ga talakawansu, menene mafita ga ƙasashen su, menene mafita a diplomasiya, menene mafita akan African Union da United Nation da duk dangantakar da ake da wata ƙasa gaba ɗaya, domin a samu a dunkule wuri ɗaya a sama ma West African nan ci gaba, kamar yadda malamai suka faɗi, na ɓangaren kuɗin bai ɗaya, tattalin arziki na bai ɗaya, zamantakewa ta bai ɗaya, masayar wato abinci da makamai da duk wani abu na bai ɗaya, zirga-zirga na bai ɗaya. To shine zai haifa mana ɗa mai ido mu samu ci gaba.
Masu kallo da sauraro, duba da lokaci a nan za mu ɗiga wa shirin na Gamzaki aya. Za ku iya kallon cikakken shirin akan shafinmu na Facebook da kuma YouTube a Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da ku da a madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fatan alkhairi.